Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Me and My Lion kashi na huɗu. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a WhatsApp number a 08037433613. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu yanzu ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya a cikin wannan labarin naku. Cikin firgici ta waro ido, kamannin shi ɓaro-ɓaro a yanayin da ta san shi, wato shekaru 11 da suka wuce, domin wannan lokacin bai yi girman yanzu ba. Kana bai ajiye suma ba ko kaɗan. Failusha ba ta gama kallon shi ba sai kawai ya ƙara canzawa, kafin ta yi wani motsin ya ƙara canzawa zuwa yadda yake yanzu. Cikakken namiji kuma bajimin zaki, yana sanye cikin kayansu na sojoji, riƙe da ƙaramar bindiga yana ɗana ta tamkar zai yi harbi. Fuskan nan a ɗaure tamau tamkar bai san menene dariya ba. Ƙafafunta ne suka fara rawa cikin firgici da tashin hankalin da ta shiga lokaci ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa, ganin wai lion ɗinta ne ya yi mata wannan muguntar. Ya nemi kashe ta duk sanda take masa. Shin me yasa ya yi mata haka? Ya daina son ta ne yanzu ko me? Ko kuma dama can ba son ta yake yi ba, ita ce kawai take haukanta. Shi tuni ma ya manta da ita, ita kaɗai ke haukanta, ita kaɗai ke yi wa kanta wannan tambayar da ba mai bata amsar ta sai shi. A take ta ji wasu irin hawaye masu zafi sun zubo mata a fuska. Hakan ya sa ta rintsa idonta da masifar ɓare. Hannunta ta ji an riƙo, hakan ya sa ta ƙara rintsa idonta da ƙarfi, amma ta ji riƙon har cikin kanta saboda tsabar laushin hannun. Bata buɗe idonta ba ta ji ana janta. Duk da hakan bai sa ta buɗe idonta ba, domin gabaki ɗaya ta gama karaya. Bata tashi buɗe idonta ba sai da ta ji an jefa ta a kan bed. Hakan ya sa ta ware su a firgice tana bin wanda ya jefa ta da kallo. Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa, ganin shi tsaye a gabanta, fuska a ɗaure tamkar hadari. Waigawa ta tana neman inda za ta ga ya Fawwan, sai dai wayan baya nan. Abin da Failusha bata sani ba shine tunda ta fara kallon hotunan Shatima da ke juyawa, Fawwan ya bar falon, ganin yadda yayan nasu ya game gabas da yamma babu alamun rahama a tare da shi. Numfashi ta ja da ƙarfi tana jin yadda gabanta ke dukan tara-tara, amma ƙoƙarin danna tsoronta take wanda ya riga ya bayyana. Shi ko zama ya a gefen bed ɗin yana danna wayar shi kusan minti 5 kamar ba zai yi magana ba. Can kuma sai ta tsinkayo cool voice ɗin shi yana faɗar, "To mara kunya, me kuma ya kawo ki faɗina? Kuma har bedroom babu knocking. Waye baki wannan damar?" Ya tambaya kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Shiru ta yi kamar ba ta ji shi ba kusan minti 2. Shi ma kuma ya share ta. Haka suka ci gaba da zama har kusan ƙarfe 10:30 na dare. Amma bai koma bi ta kanta ba. Hasali ma aikin shi yake hankali kwance akan laptop ɗin shi. Ita kuwa zuwa yanzu ta gaji da zaman ɗakin, fita take sanyi ko don ta gaya wa Daddy abin da Shatima ya yi mata, domin wani irin zafin abin take ji a ranta. Don kawai ba ta da yadda za ta yi da shi ne, ganin baya da niyyar yin magana, balle ya ba ta damar tafiya, ya sa ta miƙe tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, ta nufi ƙofar fita. Sai da ta riƙe handle ɗin ƙofar ta ji cool voice ɗin shi ya daki dodon kunnenta ta hanyar faɗar, "Kar ki kuskura ki bar ɗakin nan muddin baki bani amsar tambaya na ba." Cak ta tsaya tana mai zaro ido kafin kuma ta ja ta yi tsaye, domin a yadda zuciyar take mata san ba za ta iya mishi wata gardama ba a yanzu. Hakan ta tsaya a kan shi. Bata tafi ba gudun abin da tafiyar tata za ta haifar. Kana kuma bata koma ba sai da ta shafa kusan minti 40 a haka. Kana ta motsa bakinta cike da ƙosawa ta ce, "Ka yi haƙuri." Banza ya mata har sai da ta ƙara bashi haƙurin. Kana ya kashe laptop ɗin shi tare da miƙewa tsaye. Ya haɗe hannayen shi a ƙirji ya dube ta sheƙeƙe, kana ya ce, "Laifinki ya ƙaru kuma sai kin amsa min duka wannan tambayar kafin ki bar ɗakin nan wallahi, ko na canza miki kamanni, wawiya kawai." Ya faɗa cikin zare ido, a take jikinta ya ɗauki rawa. Amma ta dake bata fidda tsoronta a fili ba. Kana ta ce, "Ni ban san kai ba ne, shi yasa na shigo, da na san kai ne me zai kawo ni wurin?" Kasa ƙarasawa ta saboda ɓallar da ta ji a bakinta. Saurin kai hannu ta za ta shafa tana fashewa da kuka. "Shh," ya faɗa. Yana janye mata hannu tare da ɗora yatsar shi akan lips ɗin shi. Kana ya ce, "Bar shi ya yi zafin shi, ya cika tsiwa ne, shi yasa ya karɓi hukunci. Idan ya kuma gaya min abin da ban tambaye shi ba, to sai ya yi jini."
Ya faɗa ko a jikin shi. Ai babu shiri Failusha ta haɗiye kukanta tana zara ido. Baki san ba ni bane, to gun waye kika zo? Ba kowa, ta faɗa a tsorace. Ya jinjina kanshi kana ya ce, wato ke ga ki mara kunya. Yaushe kika watsar da tarbiyyarki har kika ga zaki iya hawa jikin namiji kuma babba kamar ni saboda banzan dalilinki, kuma wai a hakan ke matar aure saboda kin rena auren hankali ko? Ya faɗa yana zare mata wannan rikitattun idanuwan nashi masu firgitarwa. Cikin muryar kuka Failusha ta shiga girgiza mai kanta tana faɗa, a'a wallahi, don Allah ka yi haƙuri. Shiru yana ci gaba da danna wayar shi da ya ɗauka, domin tun lokacin da ya fara mata tambayar ko kallonta bai yi ba. Idon shi na kan wayar shi in ba lokacin da ya ɓalli bakinta ba. Kusan minti 25 suka ƙara wucewa, tuni ƙafafuwanta suka fara rawa saboda rashin sabo. A taƙaice sai kusan 12:30 Shatima ya koma bakin bed ɗin shi ya zauna yana faɗar, waya maza yi tsallen kwaɗo a nan, kuma idan kika tsaya sai na karya ki. Gobe ki ƙara shigo min bedroom babu noki. Ya faɗa ko a jikin shi. Ido Failusha ta zaro cike da sarewa, sai dai ba yadda ta iya, dole ne ta yi idan tana son rayuwarta. Sai dai ko za ta yi amma za ta gaya mishi yunwa take ji. Cikin kuka ta ce, ya Shatima, wallahi Allah. Hey, don't say anything, kawai ki fara, kar ma ki so mu bani haƙuri. Ai ko Failusha tana jin haka ta fashe da kuka tana faɗan, to ai ba haƙuri zan baka ba, ni yunwa nake ji. Ta ƙarasa zancen yana fara tsallen kwaɗon. Au, dama ana girkin abinci da ke? Oh, to yau ba za ki ci ba. Ya faɗa ko a jikin shi. Babu yadda Failusha ta iya. Haka ta ɓata wannan daren tana tsallen kwaɗo, ga yunwa ga bacci ya hana ta yin ko ɗaya. Ƙafafunta tamkar za su bar jikinta, ga baki ɗaya ta fita hayyacinta. Ba shi ya bar ta ba sai wurin ƙarfe 3 ta faɗi ya fa a ƙirga, amma ko a jikin shi. Sai da ya ga tana neman suma tukunna ya bar ta tare da korata. Tana kuka ta bar fat ɗin nashi tana jan ƙafa tana isa bedroom ɗinta. Ta faɗa kan bed tare da rushewa da matsanancin kuka. San ba ta yi tunanin lion ɗinta zai iya yi mata wannan wulaƙancin ba. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Daga ƙarshe ta miƙe tare da nufar toilet. Ta yi wanka da ruwa masu bala'in zafi kafin ta fito. A ranta sai saƙe-saƙe take, domin ta yi wa kanta alƙawarin daina tsoron shi, kuma ba za ta taɓa gaya wa kowa shine wanda ya dake ta a Suleja ba. Baccin ya Fawwan da ya riga ya ji, kana duk abin da ya yi mata wallahi sai ta rama. Yadda ya hana ta bacci shi ma ba zai rintsa ba. Kana yadda za ta yi kwanan yunwa shi kuwa sai ya gudawa abinci da kanshi. Tabbas dole ne ta ajiye soyayyar shi da tsoron shi gefe, ta hukunta shi a bisa laifukan shi gare ta. Da wannan tunanin har ta gama shirin bacci, kana ta yi sallar isha'in da bata samu ta yi ba tukunna ta kwanta. Shi kuwa ko da ta tafi zaune ta bar shi a kan sallaya, domin duk azabar da yake gana mata shi yana kan sallaya ne yana nafilar shi. Sai da ta fice ne tukunna ya miƙe ya shiga toilet ya yi wanka kana ya fito. Ya yi shirin bacci, hakan ya hau makeken bed ɗin shi ya kwanta kafin a yi asuba ya tashi ran shi fes. Yana kwantawa ya juya domin ya kashe bedside light. Idon shi suka sauka akan wani murgujejen macijin da ya kusan cin rabin gadon ya fasa kai tamkar zai sare shi. Ido Shatima ya waro tare da miƙewa a zabure yana bin macijin da kallon mamaki ta ina ya shigo. Ganin da gaske maciji ne akan bed ɗin shi yasa ya miƙe cikin sauri ya kunna hasken ɗakin yana mai kallon bed ɗin, sai dai ga mamakin shi ba komai akan bed ɗin wayan. Cikin mamakin yake ƙarewa ɗakin kallo, tabbas ya ga maciji akan gadon shi, ba wai gizo idon shi ke mishi ba, to amma yana ina? Tambayar da yake yi wa kanshi kenan kuma ba mai bashi amsar ta. Yana can yana tunani ya ji wani dogon abu mai sanyi yana bin ƙafar shi. Cikin sauri ya duba ƙafar tare da zaro ido yana bin macijin da kallo. Ga ya sai bin ƙafar shi yake yana kuma lauye shi. Wani irin bugawa zuciyar Lieutenant Musayyir take yi da azabar ƙarfi. Ga rabin wannan shimfiɗaɗɗen macijin kwance a kan jikin shi yana zagaye shi. Bai hana shi ba, hasali ko motsi bai yi ba har ya zo ƙugun shi. A nan ne ya damƙe kanshi cikin zafin zuciya tare da murɗe kan, nan take macijin ya mutu. Zare shi daga jikin shi kana ya yi wulgi da shi cikin zafin zuciya da kuma mamakin ta inda macijin ya shigo mishi. Ƙarasawa ya kan sofa ya zauna tare da dafa kanshi yana tunani. Ya jima zaune yana jin yadda idon shi ke zafi saboda bacci, amma tunani ya hana shi wani dogon motsi. Kamar mafarki ya fara jin tafiya akan bayan shi zuwa cikin shi. A mugun razani ya kai duban shi yana mai ƙara zara rikitattun idanuwan shi cikin mugun mamakin ganin wani macijin. Cikin zafin nama da tafasar zuciya ya ƙara damƙar wuyan shi yana kallon inda gawar na ɗazu take.
Tabbas ba shi ba ne, wani ne. To daga ina suke shigowa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa bayan ya murɗewa wannan kai shi ma ya mutu. Ya koma gefen wardrobe ya tsaye yana ta kallon su cike da mamaki da kuma al'ajabi. Kallon su kawai yake amma ya kasa taɓuka komai kuma ya kasa kwanciya. Hakan yake tsaye tare da gawar macizan har aka yi asuba. Sai a lokacin ya sauke numfashi ganin ya kasa gane komai. Kana ya nufi toilet domin ya ɗauro alwala ya yi sallah. Sai da ya wanka ya ɗauro alwala. Ko da ya fito komai bai shafa ba, ya saka short naisa ɗin shi da jallabiya tare da nufar ƙofa zai fice masallaci. Kuma sai a sannan ya dubi inda gawar macizan take. Sai dai ga mamakinsa ba komai, babu su, babu dalilinsu. Tamkar ma ba su wanzu a wurin ba. Mamaki ya ƙara kama shi, sai dai bai tsaya wani ɓata lokacin shi ba, ya nufi masallaci. Kwance take akan ƙirjin mom ɗinta tamkar wata jaririya, suna lulluɓe cikin blanket. Yaye blanket ɗin mom ta yi tana bin fuskar ‘yar tata da kallo, ganin yadda ta yi bacci da nono a bakinta. Mayar da idonta ta yi inda take jin motsin hannun ‘yar tata. A take ta saki murmushi cike da duniyanci ganin yatsun Zimama a cikin gabanta suke har bacci ya ɗauke ta. Lumshe ido ta tana jin daɗin yadda take jin motsin hannun ‘yar tata a gabanta kafin ta fara ƙoƙarin tada ta. "Sweet baby mom, Zimama na, ki tashi, kin san yau kina da lecture by 8, ki tashi kin ji?" Ta faɗa cike da rarrashinta. Miƙewa Zimama ta tana ƙara luma yatsarta a cikin mom ɗin tata, wanda ya saka mom ɗin gantsirewa tana faɗa, "Wash mazi ɗin mom." Ita ma Zimama ƙara maƙale mom ɗin ta yi tana cewa, "Zan tashi mom, amma sai na sha sweet." "Oh my baby, tashi ki sha abinki maza." Jin hakan ya sa Zimama ƙara gyara kwanciya tana zuƙar nonon mom ɗinta daga ƙasa kuma tana yamutsa gaban mom ɗin. Aikon mom ta fara ihu tana buɗewa ‘yar ta ƙafafu sosai. Zimama ta rikita mom ɗinta, daga ƙarshe mom ɗin ta shiga tsotse ‘yarta ciki da waje. A taƙaice dai ba ita ta bar ta ba sai da ta sama wa ‘yar abin da take so tukunna suka miƙe daga bed ɗin. Suka je suka yi wanka, kana suka fito tamkar wasu ƙawaye. Ko da suka fito falo, dadinsu ne zaune, Anti Mubina na zaune a kan cinyar shi tana mishi rigimar sai ya canza mata mota. Shi kuwa yana aikin rarrashinta. Ƙarasowa suka yi suka zauna tare da gaisawa cikin son juna kafin suka miƙe suka nufi dining domin yin breakfast. Ransu fes, sai dai babu sallah balle salati. Allah ya kare mana imaninmu. To fa ina kuke manyan mata masu capacity? Mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa, ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki. To ku garzayo domin ga haɗin buzaye na musamman domin matan sunna. Idan kin san ba akan mijin aurenki za ki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne, uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Khair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kowa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi ƙudratillah idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa. Ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri wato Dr. Yasmin Ahmad a wannan lambar 07037092176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. A Sokoro, misalin ƙarfe 9 zaune suke dukkansu a kan dining suna breakfast. Cikin sassarfa ya fara saukowa daga kan benen, fuskar nan a murtuke kamar koyaushe. Sai baza ƙamshi yake tamkar kamfanin turare. Yana ƙarasowa ya gaida iyayen nashi cike da girmamawa yayin da Faiz kuwa ya gaida shi. Amma Failusha ko kallon shi bata yi ba, hasali ma tamkar bata san da zuwan shi ba. Wannan abun kuwa ba ƙaramin mamaki ya ba wa dukkan wanda ke wurin ba. Sanin yadda take ɗauki a kan lion ɗinta a gaban kowa nuna soyayyar shi take yi. Sai dai duk da mamakin da suke ba wanda ya ce ƙala har ko Hajiya Kaka. "Mami, I'm hungry," ya faɗa cikin cool voice ɗin shi tamkar wani yaro. Murmushi mami ta kafin ta fara serving ɗin shi da farfesun naman rago domin yana son shi sosai. Miƙewa Failusha ta tana faɗar, "A ci abincin mu gani."
Ta yi magana ciki-ciki ta yadda ba wanda zai ji ta. Sai dai abin da bata sani ba, shi gogon ya ji ta sare domin kamar mai kunnen maciji haka yake. Sai dai ko kallon inda take bai yi ba, balle ta yi tunanin ya ji ɗin. Farfesun shi ya janyo tare da saka spoon ya ɗebo, sai dai ya zo sakawa a bakin shi idon shi suka sauka a kan spoon ɗin. Wani irin waro ido yana yin baya da mugun ƙarfi yana faɗar "What?" A razane sakamakon manyan tsutsotsin da idon shi suka yi tozali da su a cikin spoon ɗin suna yawo tamkar a cikin ruwa. Da mamaki kowannen su ke tambayar shi lafiya, me ya faru ne? Amma ko kallon su bai yi ba har mami da tafi kowa ruɗewa. Shi kan Fa'iz ƙoƙarin riƙo yayan nashi yake amma ya kasa saboda tsoro. Dadi kuwa da ido kawai yake bin shi cike da mamaki yayin da Hajiya Kaka ke mishi kallon tsoro. Shi ko idon shi ya maida akan bowl ɗin da mami ta saka mishi farfesun ciki. Sai ya ga gabaki ɗaya tsutsar ce a ciki tana yawo kamar za ta cinye kwana. Ai a take wani irin amai ya zo mishi, cikin hanzari ya miƙe tare da nufar toilet ɗin da ke cikin falon. Yana fesa amai tamkar zai amayar da cikin shi. Cikin tashin hankali duk suka biyo shi suna tambayar shi abin da ya faru, amma ba amsa. Sai da ya gama aman mami ta zuba mishi ruwa ya wanke bakin shi tukunna ya fice daga toilet ɗin. Ya nufi part ɗin shi sannan ya ɗaure jikin shi ya canza kaya domin na jikin shi duk ya lalace. Zama ya a bakin bed ɗin tare da dafa kanshi yana tunanin abin da ya kawo tsutsa, kai tsaye abincin ya koma tsutsa. Da ba mamin shi ce ta bashi abincin ba, shi kenan sai ya fara zargin koma waye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne ke faruwa da shi hakan? Ɗazu maciji yanzu tsutsa. Abin da bai taɓa gani ba tun da uwar shi ta kawo shi duniya. Gabaki ɗaya Lieutenant Musayyir ya firgice saboda ganin tsutsar nan, ko ruwa ya kasa sha, ga wani masifaffen bacci da yake ji amma ya kasa kwanciya domin gani yake da ya kwanta zai ƙara ganin macijin ne. Hakan ya zo ya fice daga gidan ba wanda ya sani. Su kuwa su mami duk hankalinsu a tashe yake sanin cewar Shatima ko ciwo yake baya amai sai ta ɓaci, balle yanzu yana zaune ƙalau. Sai dai sun san cewar yana da bala'in ƙyanƙyami, maybe wani abin ƙazantar ya gani shine ya kawo masa wannan ama. Da wannan tunanin hankalinsu ya kwanta, musamman da Fa'iz ya je faɗin shi ya samu ya fita, sai hankalinsu ya ƙara kwanciya. Failusha kuwa tana jin diramar da ake yi a falo ta ƙyalƙyale da dariya. Sai da ta yi mai isarta kana ta ce, "Mugun banza, wallahi da ni kake zancen. Inda ka ce tukunyata ba za ta tafasa ba, wallahi naka kuwa ko zafi ba zai ba. Haka kawai ka wani zo ka saka ni a gaba da sharri don ka ga ina ƙyale ka, to daga yau duk abin da ka mun bashi ka ci, kuma a take za ka biya, don ina son ka ba shi zai saka na kasa hukunta ka ba." Sake fashewa ta yi da dariya kafin ta ce, "Allah sarki malayin, yau dai ba bacci kuma ba cin komai." Ta ƙarasa zancen tana juyi da rawa tamkar wata 'yar bebi. Zaune suke a falo, Jidda kwance a jikin shi, shi ko sai faman sarrafa ta yake. Wayar shi ce ta ɗauki ruri, hakan ya sa ya ɗaga tare da karawa a kunne yana faɗar, "Hello ya Fawwan." "Na'am Mahir." "Gobe ka zo da Jidda idan za ka zo family house. Safiya ta ce na kai ta su gaisa da ya Shatima." "Ok ya Fawwan, Allah ya kai mu." "Amin amin ya Allah." Daga haka suka yi sallama, kallon shi Jidda ta yi kafin ta ɗauke idonta daga kan shi tare da komawa jikin shi ta lafe. Shi ma bai ce mata komai ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Domin Jidda ko da Mahir zai kwana a kanta ba ta wani kataɓus, sai dai kawai ta ƙyale shi ya yi kiɗan shi ya yi rawan shi saboda tsabar ragonta, ita komai wahalar shi take ji. Duk da tana jin daɗin yadda yake sarrafa ta, amma hakan baya sa ta maida mishi martani. Kuma wai a hakan mugun son shi take, ga kuma jarabar masifa domin kamar ta fi antin Marwan Yanur, sai dai kawai antin Marwa ta fi ta zama mace ne. Zaki tinka kawai shi ma yana son ta a hakan, da wallahi ta kaɗe har buzunta da wannan halayyar tata. Yau dai hakan Shatima ya wuna a ofis, ko yaran shi sun kasa gane kanshi, ya kasa cin komai ga kuma bacci da ke ɗawainiya da shi. Zaune yake akan kujerar ofis ɗin shi yana juyawa sosai, ya yi zurfi a cikin duniyar tunanin da yake yi. Wani abin ya tuna wanda ya sa ya yi saurin buɗe rikitattun idanuwan shi yana faɗar, "What? Ba dai yarinyar nan bace da wannan aikin?" Ya tambayi kanshi domin ya tuna lokacin da tana ƙarama ba zai taɓa mantawa ba. Ya je gidan Hajiya Kaka ya samu sun yi faɗa da Anti Fa'ika ta da ke ta. Ita kuwa ta tura mata kunamu, duk abin da Anti Fa'ika za ta yi duniya kunama take gani. A cikin ruwan wanka, a cikin abinci, idan ta zo kwanciya ga baki ɗaya Failusha ta firgita ta. Ko da ya je Hajiya Kaka ta saka ta a gaba tana lallaɓa ta akan ta rabu da antin tata ta zauna lafiya. Yayin da Fa'ika ke gefe tana riskar kuka tana ba ta haƙuri amma furtaƙi.
Zuwan shi ne ya sa ya lallaɓa ta har ta haƙura. Kana ya ɗauke ta suka je gidan wani malamin addini tsoho sosai, abokin kakansu ne, wato Malam Shatima, inda yake tambayar shi matsalar yarinyar har take irin wannan abubuwan. Buɗar bakin malamin sai ce ƙofi ne take kuma mai haɗari. Hala ita ɗin 'yan biyu ce? A'a, ba 'yan biyu ba ce, amma 'yan biyun take bi, kuma 'yan biyun ke binta, sai dai duka ba sa raye. Kenan ita ɗin tsakiya twins suka saka ta. Jinjina kai malam ya kana ya ce gaske dai wannan shine dalilin, domin ƙofin wanda tagwaye ke bi ya ma fi haɗari, sai kuma ya zama ita har da binsu take, sun saka ta a tsakiya ne. Kallon Felushan malam ya ƙare da kyau kana ya ce bacin ƙofi akwai wani abu mai girma a tare da ita, wanda kuma tana girma yana ƙara bayyana a gare ta. Domin akwai wasu salihan bayin Allah da suka yi zamani da kakanku suna taimaka mishi sosai akan abubuwan rayuwa. To yanzu duka sun dawo ga wannan ƙanwar taku, sai dai ba sa zama a jikinta. Amma tabbas duk matakin da Malam Shatima ya taka a rayuwar shi da su, to wannan yarinyar sai ta taka shi. Cikin rashin jin daɗi, Lieutenant Shatima ya ce, kamar me kenan malam? Kamar irin wankin ido, sanin mugun mutum a duk lokacin da ya kusanto ta, da kuma ganin mugun abu ko yaya ne in dai ya zo inda take ko ita ta je gare shi. Kana ba za ta taɓa zama da mugun mutum inuwa ɗaya ba, kuma duk wanda ya taɓa ta umarni kawai za ta ba da ta hanyar nuna fushinta gare shi. A take za su ɗauki hukunci, kuma a hakan ba za su taɓa zama a jikinta ba, sai dai za su iya sanin duk wani motsinta. Ajiyar zuciya Shatima ya sauke bayan ya gama jin bayanan malam kafin ya nisa ya ce, yanzu malam ba yadda za a yi a raba ta da su, domin gaskiya duk ba ma buƙatar hakan a tare da ita. Ko ba komai ita ɗin ƙaramar yarinya ce fa, duka yanzu take da shekara 6 a duniya. Ya faɗa cike da alhinin abin, wallahi ba wanda ya isa ya raba ta da su sai dai Allah Shatima, domin makare na gado ba sa taɓa barin jikin mutum sai mutuwa. Zan dakata a nan masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Me and My Lion, wanda Autar Alkhairi ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, sai ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.
Albishirin ku mutanen kirki, mutanen albarka, kuma al'umman annabi, musamman ma ma'aurata, ina mai gabatar muku da Alheri Islamic Store, wajen da zai kankaro miki da mutuncinki kuma da kuma dawo miki da martabarki wajen oga. Domin muna da ingantattun magungunan mata kala daban-daban kamar na sanyi, ciwon mara, ƙarfin sha'awa, rashin ni'ima. Ku ta sha'ani amma waje a bushe. Haba, to ta yaya za a ji daɗi fi sabilillahi? Saurin kawa ga maza da kuma ƙanƙantar hajiya babba. Duk muna da ingantattun magunguna a Alheri Islamic Store. Alheri Islamic Store bata tsaya a nan ba, muna da maganin da zai taso miki da dukiyar fulaninki da kuma taso miki da mazaunanki. Ba ke ba ciko, ƙugunki ya baje har ki ta mamakin kanki. A Alheri Islamic Store kaɗai ake samun waɗannan magunguna da ma sauran da ba ambato ba. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobin waya 09112799371 da kuma 07037092176.